Wannan batun haka yake. Assalamu alaikum. Ita gaskiya ba ta buƙatar sai an mata kwalliya. Duk abin na alkhairi baya buƙatar sai an yayata shi. Duk sana'a ta gaskiya ba ta buƙatar sai an ta yama ɗiɗi da ita. Abubuwan da suka jibince su, su suke dawo da su. Muna magana ne akan abin da ya shafi yin ƙarya yayin yin aure. Mu mun zaci wannan abin ya tafi, ashe har yanzu yana nan. To ai mu ba mu sani ba. Ai mu mun yi tunanin yanzu an yi ilimi na Arabiya, sannan an yi ilimi na zamani, kuma duniya ta ma mutane karatu, wanda kai zanin kanka ne in aka barka da cikin yunwa cikin ka kaɗai ka ɗauki nauyin kanka ya ishe ka. To ina kuma ka je kai ma 'yar mutane ƙarya? To amma duk ba wannan ba. Me yasa wai ake cewa a yi bincike ne kafin yi aure? Ya ilahi. Wai al'umma, iyaye, menene a bincike wajen aure? Ya ake bincike a wajen aure? Karamin bincike yadda ake yin shi a wajen aure, bari mu fito da abin Hausa Hausa ba gwaru gwaru ba. Kamata idan za ka ba mutum yarka, ka san tarihin shi da kakan shi, daga kakan shi na uku aƙalla kenan, sannan a zo kakan shi na biyu, sannan kakan shi, sannan mahaifin shi. Idan aka ce an tsaurara, sai ka fara binciken daga kakan shi, kakarta, kakan shi namiji, kakan shi mace, sannan ga zo ga iyayensa. Malamai suna faɗa, nono yana da tasiri ga 'ya'ya. Ɗabi'a da kyawawan halaye na magabata yana yin tasiri ga 'ya'ya. Wannan fa shine binciken da ake yi. A'a, yana da mota, ya fito babban gida.